Ji tun a labaran duniya, an bayar da rahotannin ci gaba da kai hare-hare a sassan Ukraine kwana guda bayan ruwan bama-baman Rasha mafi girma a yaƙin. Jami'ai sun ce hare-haren na baya-bayan nan sun shafi wata cibiyar iskar gas da wata cibiyar makamai masu linzami a Dnipro. Kuma mutum akalla huɗu aka bayyana sun mutu a yankin. 'Yan kwanakin nan hare-haren Rasha sun fi shafar cibiyoyin makamashi na Ukraine bayan jin jiki a fagen daga. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mutane huɗu ne suka mutu sakamakon hare-haren tsakar dare ta sama a kan gidajen jama'a a yankin Zaporizhzhia, a cewar ofishin shugaban kasa. A halin da ake ciki kuma, makamai masu linzami sun fada kan birnin Dnipro, ɗaya daga cikin manyan biranen Ukraine, a cewar shugaban yankin, wanda ya haddasa tashin gobara a ginin wata masana'anta tare da jikkata mutane 14. An kai harin bam a masana'antar Pivdenmash ta birnin, wacce ke kera makamai masu linzami. A kusa da nan kuma, an bayyana cewa ababen fashewa 70 sun fada a kan birnin Nikopol tare da lalata gine-gine da haddasa rashin wutar lantarki da ruwan famfo a gidaje. An kuma kai hare-hare kan karin wasu gine-gine a yankunan Odessa da Kharkiv tare da haddasa jikkatar mutane uku a kowane wuri, kamar yadda wasu bayanai daga hukumomi suka nuna. A Kyiv, babban birnin ƙasar, ne kaɗai jiniyar hare-hare ta sama ke tashi. Da misalin ƙarfe 8 na safe agogon can, ƙarfe 6 agogon GMT, wayoyin salula suka fara bugawa da sakonnin gargaɗin hukuma kan sabbin hare-haren makamai masu linzami a faɗin ƙasar. Matakan kariya ta sama sun kankama a yankin, kana jami'an soji sun bayar da rahoton cewa sun harbo makamai masu cin dogon zango biyu da kuma jirage marasa matuƙa ƙirar ƙasar Iran akalla biyu. Shugaban yankin Lviv ya bayyana cewa har yanzu bai samu tabbacin cewa matakan kariya ta sama na aiki a can ba. Mataimakiyar ministan harkokin gine-gine na ƙasar Ukraine, Alexandra Azarkina, ta shaida BBC cewa suna aiki tukuru wajen sake gina hanyoyin matakan tsaro ga makamashin ƙasar.
As more and more facilities are destroyed by Russian missiles, in a real time.
Ta ce a yayin da makamai masu linzami na ƙasar Rasha ke ci gaba da lalata ƙarin wasu gine-gine da ke haddasa wasu matsaloli. A halin yanzu dai muna kan matakin kashi 40% na barnar da aka yi wa kayayyaki da gine-ginen makamashinmu. Don haka muna ƙoƙarin yin gyare-gyare da musanya komai. Amma har ila yau ana ƙara kai hari kan wasu sabbin wurare don kawai jefa rayuwar fararen hula cikin yanayi mafi muni.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da lalata hanyoyin wutar lantarki sakamakon jerin hare-haren da ta kai kan cibiyoyin makamashi.
This is the second time in less than a week that Ukraine has come under
Wakiliyar BBC ta ce wannan ne karo na biyu cikin ƙasa da mako ɗaya da Ukraine ke fuskantar hare-hare daga Rasha. Shugaban ma'aikatan Volodymyr Zelensky ya kira dabarar da Rasha ke yi a matsayin wauta, inda ya yi alkawarin ba za su yi nasara ba. Mutane da dama na ci gaba da zama cikin duhu sanadiyar hare-haren, har da waɗanda aka kai kan Odessa da Kharkiv. Hare-haren da aka kai yau sun shafi cibiyoyin iskar gas a gabashin ƙasar, kuma kimanin mutum 14 ne suka jikkata. An tsawaita yarjejeniyar da ta ba da damar fitar da hatsin Ukraine da taki zuwa sassan Bahar Aswad da kwanaki 120. Turkiyya da Majalisar Ɗinkin Duniya da suka shiga tsakani sun yi maraba da matakin.
I want to express my deep commitment and the
Antonio Guterres kenan yake cewa yake bayyana ƙudurinsa da na Majalisar Ɗinkin Duniya na yin duk mai yiwuwa domin aiwatar da wannan yarjejeniyar salin alin a Istanbul. Ƙarƙashin yarjejeniyar, an yi jigilar fiye da tan miliyan 11 na abinci daga Ukraine. Gwamnatin soji a Myanmar za ta saki fursunoni kusan 6,000 domin murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai. Cikin fursunonin da za a saki har da fitattun 'yan adawa da kuma baƙi. Mai fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya Mya Aye na ɗaya daga cikin waɗanda suka shaƙi iskar 'yanci, inda ya faɗa wa magoya bayansa cewa zai ci gaba da kasancewa da al'ummar Myanmar.
The former British ambassador, Vicky Bowman, and an Australian
A cewar wakiliyar BBC, an kuma saki tsohuwar jakadiyar Birtaniya Vicky Bowman da Sean Turnell, wani ɗan Australia kuma tsohon mashawarci kan tattalin arziki ga Aung San Suu Kyi da aka hamɓarar da gwamnatinta, kuma tuni suka fice daga Myanmar bayan sakin su. Dubban wasu fursunonin siyasa ne da ke ci gaba da kasancewa a kulle. An yi gargaɗi kan yadda lokaci ke ƙurewa game da batun amincewa da yarjejeniyar sauyin yanayi a taron COP27 da ake a Masar. Kwamishinan sauyin yanayi na Tarayyar Turai ya ce har yanzu ba kai ga cimma yarjejeniya ba, sannan akwai buƙatar a yi gagarumin aiki. Shugaban taron COP27 na Masar ya buƙaci mahalarta taron da su haɗa kai su kuma cimma matsaya zuwa gobe Juma'a, lokacin da taron zai kawo ƙarshe.
Ɗaya daga cikin batutuwan da aka samu saɓani a kai sun haɗa da batun tallafawa ƙasashen da sauyin yanayin yake musu illa. Kimanin mutum bakwai aka ba da rahoton an kashe a birnin Ize na ƙasar Iran a wani hari da 'yan bindiga suka kai ranar Laraba, yayin da ake zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Daga cikin waɗanda aka halaka akwai wasu maza uku, ɗaya shekararsa 10, sauran biyun kuma 'yan shekara 13 ne. Hukumomin Iran sun bayyana harin a matsayin na ta'addanci, yayin da masu zanga-zangar ke zargin sojojin gwamnati da hannu. Ministan harkokin wajen Iran ya zargi Isra'ila da hukumomin leƙen asiri na ƙasashen yamma da ƙoƙarin raba kan Iran tare da neman haifar da yaƙin basasa. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, a gaida Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji tun a labaran duniya, an bayar da rahotannin ci gaba da kai hare-hare a sassan Ukraine kwana guda bayan ruwan bama-baman Rasha mafi girma a yaƙin. Jami'ai sun ce hare-haren na baya-bayan nan sun shafi wata cibiyar iskar gas da wata cibiyar makamai masu linzami a Dnipro. Kuma mutum akalla huɗu aka bayyana sun mutu a yankin. 'Yan kwanakin nan hare-haren Rasha sun fi shafar cibiyoyin makamashi na Ukraine bayan jin jiki a fagen daga. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mutane huɗu ne suka mutu sakamakon hare-haren tsakar dare ta sama a kan gidajen jama'a a yankin Zaporizhia, a cewar ofishin shugaban kasa. A halin da ake ciki kuma, makamai masu linzami sun fada kan birnin Dnipro, ɗaya daga cikin manyan biranen Ukraine, a cewar shugaban yankin, wanda ya haddasa tashin gobara a ginin wata masana'anta tare da jikkata mutane 14. An kai harin bam a masana'antar Pivdenmash ta birnin, wacce ke kera makamai masu linzami. A kusa da nan kuma, an bayyana cewa ababen fashewa 70 sun fada a kan birnin Nikopol tare da lalata gine-gine da haddasa rashin wutar lantarki da ruwan famfo a gidaje. An kuma kai hare-hare kan karin wasu gine-gine a yankunan Odessa da Kharkiv tare da haddasa jikkatar mutane uku a kowane wuri, kamar yadda wasu bayanai daga hukumomi suka nuna. A Kyiv, babban birnin ƙasar ne kaɗai jiniyar hare-hare ta sama ke tashi. Da misalin ƙarfe 8 na safe agogon can, ƙarfe 6 agogon GMT, wayoyin salula suka fara bugawa da sakonnin gargaɗin hukuma kan sabbin hare-haren makamai masu linzami a faɗin ƙasar. Matakan kariya ta sama sun kankama a yankin, kana jami'an soji sun bayar da rahoton cewa sun harbo makamai masu cin dogon zango biyu da kuma jirage marasa matuƙa ƙirar ƙasar Iran akalla biyu. Shugaban yankin Lviv ya bayyana cewa har yanzu bai samu tabbacin cewa matakan kariya ta sama na aiki a can ba. Mataimakiyar ministan harkokin gine-gine na ƙasar Ukraine, Alexandra Azarkina, ta shaida BBC cewa suna aiki tukuru wajen sake gina hanyoyin matakan tsaro ga makamashin ƙasar.
As more and more facilities are destroyed by Russian missiles, in a real time.
Ta ce a yayin da makamai masu linzami na ƙasar Rasha ke ci gaba da lalata ƙarin wasu gine-gine da ke haddasa wasu matsaloli. A halin yanzu dai muna kan matakin kashi 40% na barnar da aka yi wa kayayyaki da gine-ginen makamashinmu. Don haka muna ƙoƙarin yin gyare-gyare da musanya komai. Amma har ila yau ana ƙara kai hari kan wasu sabbin wurare don kawai jefa rayuwar fararen hula cikin yanayi mafi muni.
Just to make the life of civilians worse.
Ta wani gefen kuma, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sanar da ƙara tsawaita yarjejeniyar watanni hudun da aka kulla don tabbatar da fitar da kayan abinci da hatsi da taki waje daga ƙasar ta Ukraine ta cikin tekun Bahar Aswad ko Black Sea, kwanaki kaɗan da suka rage wa'adin ya ƙare.
Rahoton Bilkisu Babangida. To, idan muka je Najeriya, 'yan sanda a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar sun ce sun kama mutum 16 da ake tuhuma da zama 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane a ƙoƙarin da 'yan sandan ke yi na kawar da ayyukan ta'addanci a jihar. Da yake nuna kamammun ga manema labarai a Gusau, babban birnin jihar, mai magana da yawan 'yan sandan a jihar, SP Muhammad Shehu, ya ce an kama su ne a sassa daban-daban na Zamfarar tsakanin ranakun 11 da kuma 14 na wannan watan. Ya ce daga cikin waɗanda aka kama har da wasu sanannun 'yan fashin daji waɗanda aka kama ta amfani da bayanan sirri. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Haruna Shehu Tangaza.
A ci gaba da nuna irin ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda take yi na kakkaɓe miyagun ayyuka da kuma 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Jiya mun gabatar da mutane 16 waɗanda aka kama da laifuffuka da dama, a tun zuwa satar shanu, satar mutane, kai hare-hare a ƙauyuka, safara miyagun magunguna ko kuma abubuwan shaye-shaye Kuma ana ƙoƙarin ganin cewa an kama waɗanda suke da kuma.